Daraja bai masa dariya, ai mutuncin sai kuma ya zube. Tun kafin zuwan musulunci ne wannan. To lokacin da musuluncin ya zo fa, shine sai malam ya ce walamma ashraqat jaziratul arab, walamma ashraqat jaziratul arabi bi nuril islam, lokacin da yankin tsibirin Larabawa hasken musulunci, fitilar musulunci, ranar musulunci ta fara hasko hantsinta, sadarul islam a yankin ƙasashen Larabawa. Wa ba'atha Allahu nabiyyana Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama bidinil huda wal haqq. Allah subhanahu wata'ala ya turo Annabinmu Muhammad, tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi, da addini na shiriya sannan kuma na gaskiya, addinin da ke shiryar da mutane ta farkin daidai, kuma addinin da in kana riƙe da shi baka shakka shine daidai, shine gaskiya, sai ka shiga aljanna. Wannan sai musulunci. Kana Uthmanu bin Maz'unin min al-mubadirin ila ad-dukhuli fi dinillahi azza wajal. Yana ɗaya daga cikin 'yan farko-farkon mutanen da suka yi rige-rigen shiga addinin musulunci a lokacin da mutane ke gudunsa, a lokacin da mutane ke watsewa, suna barin duk wanda ya alaka da shi sai an masa tawaye, ba ma kaso a ganka da shi. A lokacin shi yana daga cikin wanda suka yi rige-rige, ana gudu ana barin abun, suna gudun shiga shi, suna rige-rige zuwa fadawa a cikinsa. Kamanya id lam yasbiquhu ila hazal khairi ghayru 12 rajulan. Mun gani cewa mutane 12 ne kacal suka riga su shiga musulunci. Sumama bin Ma'uzu shine mutum na 13. Da duk duniya musulunci mutum 13 ne. Mu ko suka ƙirga a masallacin nan mu nawa ne? Kuma a ina muke ma? Ba ma maƙwabtaka ma da inda musuluncin ya taso, ko ba haka ba ne? Sai an yi awa 4 ko da a jirgi ne ko? To shine mutum na 13 a duk duniya wanda ya fara shiga addinin musulunci. Mutane 12 suka riga sa, irin Sayyidina Aliyu, irin Sayyidina Abubakar, irin su Usman, su mai gida gaba ɗaya sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Don haka wali islami kuma sai malam ya ce, Dr. Abdurrahman Ra'afat al-Basha sai ce kuma akwai abun mamaki a musuluntarsa. Za mu dawo da kwakwale baya, mun dan fara tsokacin abin sai lokaci yayinsa, sai in ba mu ɗauko gabar ba mutane ba su gane inda ake ba. Sai ce wali islami Usmanu ibn Maz'unin qissatun rawaha Abdullahi bin Abbas. Musuluntarsa akwai wani abun mamaki a cikinsa, akwai wani tarihi, akwai wata kissa wanda Abdullahi dan Abbas ne ya kawo tarihin yanda Usman dan Maz'un ya musulunta. Abdullahi dan Abbas da shi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam iyan wa da kani ne, ƴaƴan maza ne, kun gane? Kuma shine turjamanul Qur'an, wanda yafi kowa sanin fassaran Alqur'ani a duk cikin al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, an sallama masa Abdullahi ibn Abbas. To shine ya kawo tarihi da labarin musuluntarwa gwarzon da muke ba da tarihinsa Usmanu bin Maz'unin. Qala Abdullahi dan Abbas ya ce, bainama kana Rasulu salawatullahi wa salamuhu alaihi jalisan bi fina'i baitihi fi Makka. Wata ranar ma'aiki tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi yana zaune a bakin ƙofar gidansa a garin Makka sallallahu alaihi wasallam. An gane? Ka daina siffanto shi a irin wannan gidajen namu, fili ne sai duwar wasu, ɗan gida ne ake yi da dutse haka sai a ɗan rufe, ana rufe shi da ganyen dabino da kuma itatuwa na dabino, su ne gidan dajin. Yana zaune a bakin ƙofar gidansa sallallahu alaihi wa sallama, idh marra bihi Usman bin Maz'un ghaira abihillah. Usman dan Maz'un ya zo wucewa ta wurinsa bai ma kula da shi ba, an gane, yana harkar gabansa. Au multafin Multafitin ilaihi, bai ma waiwaya ya kalli waye yake zaune ba, ya dai ga alamun mutum na zaune a gurin. Faqala lahu an-nabiyyu alaihi salatu wassalam, kaga iya da'awa, sai manzo Allah tsira da minci Allah su tabbata a gare shi ya ce masa: ala tajlisu ilayya ya Abas Sa'ib natahaddasu sa'atan? Haba ya kai baban Sabi'u, Sa'ibu, haba ya kai baban Sa'ibu, ka saba zuwa muna fira, yau ko gaisuwa babu? Kuna ganewa? Haka ya ce masa. Qala bala, sai ce masa: ai ban lura ba ne, bari in zo za a gaisa mana. Sun majalasa amamahu, ya zo ya zauna a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, suna fuskantar juna. Wa bainama huwa yuhaddisu nabiyya alaihi salatu wassalamu, daidai lokacin da suna cikin tattaunawa da manzo tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi, yana ba shi labari, shi ma yana mayar masa. Ra'ahu wa qad shakhasa bi basarihi ila sama, kawai sai ya ga manzon sama ya dage idansa sama yana kallo, ya kafe kafe ido shine shakhs. Shi yasa Allah ta'ala ya faɗa a cikin suratul Gashiya, menene ranar da zaka ga idanuwan mutane shakhisatun absaruhum, an gane, idanuwa za su kafe. Ai an kaga kiyama saboda tsoro ido zai kafe ya tsaya haka. Ba ga dan adam ba a ranar da zai bar duniya, in malakul mautu ya zo da ya je cire ran shi, idon kafewa yake, so idan zai yi sama. Ai duk wani abun mamaki da zaka gani bai kai wannan abubuwan da suke gaba ba, da mutuwa da kiyama. Saboda haka idan mutane saboda tashin hankalin idan na kwalan idan kamar zai fito gaba ɗaya saboda kallo. Don haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shi abin da wannan bawan Allah ya gani, sai ga ya kafa idansa sama yana ta kallo. Wa tathabbata nazarahu fiha qalilan min alwaqt, ya ce ya kafa idansa dan tsawon lokaci a saman. Summa ja'ala yahbitu bi basarihi ila al-ardi shay'an fa shay'an hatta istaqarra fiha. Sannan sai dinga dawowa kuma da ganinsa kaɗan kaɗan, ba kai tsaye ba haka, kaɗan kaɗan, har sai da ya dawo da idan. Da ya dawo da idan haka kuma, maimakon ya sauke ya kalli abokin maganarsa sallallahu alaihi wasallam, summa akhadha yataharrafu an jalisihi Usman bin Maz'un, sai ya dinga ja baya daga wanda yake magana tare da shi, ya dinga dan ja baya da shi, hatta balaga almakanin lazi wada'a basarahu fi, har sai da ya je inda ya aje idansa bayan ya sauke shi ƙasa, sai tashi daga wurin sarai koma can. Summa ja'ala yuharriku ra'sa ka'annahu yastafhimu an shay'in yuqalu lahu, sai ya dinga tingida kansa kaman yadda ka san ana yi masa bayanin wani abu ne, yana cewa eh na gane, an gane. Haka ya gama sallama na ta yi kuma ba kowa. Kullu zalika ja'ala Usman ibn Maz'un yanzur ila an-nabiy alayhi salat wassalam dahishan mimma ra'a. Duk wannan abun da ke faruwa fa, kai ne kana magana da mutum sai kaga ya fara wannan abubuwan, ai haka za ka yi kawai. So duk wannan abun da ke faruwa ya haɗa hannunsa yana ta kallon manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Sun saba tattaunawa, amma bai taba ganin yayi wannan abun ba. Mustagriban mawaka, cikin mamaki kuma abun ya zama bako a gare shi, wannan abun da yake bai taɓa yin sa ba a dai gabansa. Falamma Badar rasulu salawatullahi wa salamuhu alaihi wa ka'annahu wa'a jami'a ma qila lah, lokacin da manzon sallama ya wayi gari ya zama kaman yanzu abin da aka gama bayanin a gare sa kaman duka ya gama ganewa, an fahimta. Akhaza yarfa'u basarahu nahwa as-sama shay'an fa shay'a ka'annama yatatabba'u ahadan, sai ya ƙara yi sama da idansa kuma bayan ya gama gamsuwa da bayani, ya dinga bi idansa suna komawa sama kaman wani abu ne yake bi, yana yin yana ƙara tafiya yana bin sa. Haka Usman ya gani. Summa allaka basarahu bi zalika allazi tawara fi sama, bayan yayi sama sai kuma ya kafe idansa yana kallon wannan kaman wani abu yake bi a sama. Summa ka'annahu yatamalla minhu wa yuwaddi'ahu, kaman ka ce ya cika idansa yana maɗansa yana ban kwana da shi. Amma shi Usman bai ga komai ba.
Summa adala ila Usman ibn Maz'un bi basarihi wa jasadihi kama kana awwalul amr. Sannan sai manzon sallama ya dawo da jikinsa da hayyacinsa da ainihin tunaninsa gaba ɗaya zuwa ga abokin maganarsa. Wannan ya rabu da shi da gangan jikinsa da hankalinsa da tunaninsa na ɗan tsawon lokaci. Wanda ake magana da shi yana zaune yana kallon abin mamaki, sai ya dawo. Kamar kai ne kuna magana da mutum ya haka, kamar yana tunani, daga baya ce, "Me kace ma?" Haka ya faru. Inda zalika haddaka Uthman bin Maz'un bi basarihi fi wajhi rasul salawatullahi wa salamuhu alaihi tawilan. Ai yana dawowa, kamar ya dawo yana ce mai, "Me kace ma?" Sai aka ce ya kafa mu manzo Allah sallallahu alaihi ido na mamaki, yana gaya masa, yana kallonsa, kallonsa yana mamaki tsawon lokaci, bai ce masa uffan ba saboda abin da ya gani. Wa qala, sai ya ce, "Ya Muhammad, ya kai Muhammad, laqad jalastuka qabla zalika kasiran. Ai na sha muna zama da kai muna tattaunawa da yawa, fiye da sosurin masaki. Fama ra'aituka taf'alu fi'lakal nau yau, amma gaskiya ban taba ganin kai irin abun da ya faru da kai yau ba. Abun da kai yau ban taba ganin kai ba, kuma na sha zama da kai." Yanzu me yake buƙata? Eh, bayani. Masha Allah. Faqala an-nabiyyu alaihi salatu wassalam, sai ma'aiki tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ce masa, "Wahal tanabbata ila zalika ya Usman?" Manzo Allah ya mamaki, ya ce, "Usman, yanzu kai har ka gane abin da ya faru? Akwai wani abu da ya faru yanzu?" Dama an ce mana mutum ne mai kaifin ƙwaƙwalwa, mai hikima. Shi yasa mun san ya mamakin yadda ya gane abin, ya gane akwai wasu abu da suka faru a yanzu a wurin nan. Cikin mamaki mun salma ya masa tambayan. Qala, "Na'am, laqad nabbahtu ilayhi." Yace, "Wallahi na fahimci akwai wani abu da ya faru a yanzu nan, within some minutes ko hour, akwai wani abu da ya faru ya rasu. Na fahimci akwai wani abu, ya Muhammad." Faqala an-nabiyyu alaihi salatu wassalam, sai ma yake tsira da mace Allah su tabbata a gare shi sai ya ce masa, "Gaskiya ne, wani abu ya faru. Atani rasulullahi Jibrilu anifan wa ana jalisun. Manzon ɗan saƙon Allah ne wanda ake kiransa da Jibrilu, wanda duk wasu annabawa shi yake kawo musu saƙo, shi ne ya zo wurina a lokacin ko muna zaune tare da kai." An ce muku ba farkon musulunci ne fa, kar ku manta, an ce shine mutum na 13 fa. Shi bai taba ma jin labarin ma akwai wani abu da maganan akwai wani manzo ko wani annabi ba. Shi ya san Muhammadu Muhammadu ne, abokinsa ne, suna zama suna tattaunawa. Kun fahimci wannan? Faƙala Usman, a cikin kalmar nan, sentence ɗin nan, jumlan da manzo Allah sallama ya faɗa, a cikin ta ne Usman ya ɗauki wani abu dan zaka gano mutum ne mai kaifin ƙwaƙwalwa, mai hikima. Shi yanzu maganar da ya ce ya bi ce wanda ya yi, "Atani rasulullahi", manzon Allah ne Jibrilu ya zo min lokacin da muke zaune da kai. Faƙala Usman, sai Usman ya ce, "Taqulu rasulullahi, kace wai manzon Allah, ni manzon Allah?" Kuna gane bayanin? Faƙala nabiyyu alaihi salatu wassalam, ya ce, "Eh, manzon Allah na ce." Kace manzon Allah? Ya ce, "Manzon Allah na ce." Qala, wa mallazi qalahu laka? To shi wannan ɗan saƙon da ya zo daga wurin Allah, ka ce ɗan saƙo ya zo ma daga wurin Allah, ɗan saƙon da ya zo me ya ce maka? Daman nan gabar manzon Allah yake so a kai ko, sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Sai ya ce masa ga abin da ya gaya mun. A daidai wannan lokacin mala'ika Jibril ya kawo mata saƙo ne na wata aya da take cikin suratul Nahl. An masa wahayi, an saukar masa da aya mai namba ta 90 a cikin suratul Nahl. Faɗin Allah ta'ala, inna Allah ya amuru bil adl wal ihsani wa ita'i zil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'izukum la'allakum tadhakkarun. Wannan aya ina ake karanta ta?
Inda kuna sallah. Ok, a sallah asuba ba? Kaga ayan na ashe tsohuwar aya ce fa. Ta daɗe a cikin Qur'ani fa. Eh? Amma abinda za ka yi mamaki, ka gane Allah Allah ne. Farkon musulunci ne shi wannan, kuma an ce mutum ne mai kaifin tunani. Shi yasa aka ce a cikin musuluntarsa nasa, ita kanta musuluntarsa kaman wa'azi ce. Shi mutum ne wanda yana da hankali da kaifin tunani. Ana shan giya, shi ya ƙi shan giya, kuma ya faɗi dalilansa cewa abin da ke kawatar da hankalin mutum bai kamata a sha shi ba, ya sa ka je kai ma wani barna, ya sa ka zo kana gaba da mutum. Wannan ba Qur'ani ya karanta ba. Mun gane? So sai ya zama daidai lokacin da yake zama da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, sai aka turo mala'ika Jibril ya kawo saƙon. Saƙon da yake ɗauke da shi, bari ka ji bayanan. Kuma wanda lokacin da ake zaune shi mutum ne mai hikima, mai tunani, mai hankali. Cewa aka inna Allah, lallai Allah, ba ya tambaya ya ce wani manzon ne daga wurin Allah ka ce wani manzon me ya kawo, sai ce to lallai Allah ya amuru bil adl, Allah yana umartan ku da ku yi adalci. Kuma a daidai wannan lokaci ana cikin rayuwa ce ta jahiliya, mai ƙarfi ne ke cin mara ƙarfi. Yanda kasan dabbobi a daji da fa haka ake fa. Duk wasu wanda kaga suna wasa yanzu da Katsinawa da wa, ku faɗa mana, ko kuna jin tsoron nufa ne? A irin wannan abubuwan ne aka yi, sai ya koma ya zama wa ko zage-zage da kana ne. Kun gane? To duk duniya da a haka take kawai, cike take da irin waɗannan ababen. Zuwan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine ya tsaftace duniyar, aka daina asalin abu. Kun gane? Don haka ya ce Allah yana umarta ku da ku yi adalci. Me kishiyan adalci? Eh? Zalunci. Kenan su barwa a yi adalci. Wal ihsan, yana umartan ku kuma ku dinga kyautatawa. In mutum yi maka aiki ba don kafi ƙarfin shi ba, sai ka kore shi. In ya gama yin aiki tsawon shekara 3 yana kiyan raƙuma, ba dare ba rana, saboda zalunci da rashin kyautatawa, a ranar da ya cika shekara 3 sai kawai ya jefe shi da wani abu, ya ce wannan raƙumin ka samun mai kaza ko ya yi wani abu kaza, daga nan kawai sai ya kore shi, ba albashin da zai biya shi. An gane? Sannan kuma ya makala masa wani abu sai ya kore shi. Sai Allah ta'ala ya ce a wal ihsan, Allah na umarta ku ku zama masu kyautatawa a cikin rayuwa. An gane? Na taɓa buga mana misalin kyautatawa aiko. Mutum ne ka ɗauke shi na wanke maka moto a duk wata, sai kuka yi da shi za ka dinga ba shi 5,000, iya wankin moto yake. Wata ya ƙare, ana 25 ko ana 28 ga wata, sai ya cika, sai ka ce masa ga saƙonka. Da ya zo ya karɓa, tun wani salma na cewa ko ba waɗanda suka yi muku aiki kuɗa jingar aikinsu kafin jibinsu ya bushe, sai ka ɗauka sai ka bashi. Kana bashi ya karɓa, yana cikin farin ciki da jin daɗi, zai tafi, sai ka ce zo, sai ga wannan. Ya duba sai ga wata 5,000 ce fa, daidai kuɗin wa aikinsa. Ya ce na me? Ya ɗauka wani abu zai siyo, sai ce na baka. Dan Allah, da ana buɗe zuciya ka ga zuciyar shi, ya zaka ganta? Eh, me kai a wurin? Ihsani ne, kyautatawa ne, ka kyautata ne. To Allah yana so, yana son kyautatawa. Kun fahimta? Sai ya ce masa wal ihsan, biyu kenan ko, wa ita izil qurba. Sai Allah ya ce kuma danginku na jini, in Allah ya maka wadata kar ka manta da su, ku dinga taimaka musu. Duk wani ɗan adam da kake gani ba shi kaɗai yake haka kawai ba, cilo nasa ya faɗo, a'a, yana da dangi ɓangaren uwa da wa na uba. To Allah na tunatar da kai, danginku, ƴan uwanku, dangi na jini, ku kyautata musu, ku ba su daga cikin dukiyanku. Wa ita izul qurba. Sannan sai aka dawo kuma yanzu waye kaga yancan ai umarni ne aka yi ku yi ko a cikin an yanzu kuma hani ne. Wa yanha anil fahsha'i, alfahsha'i huna az-zina, Allah ya hana ku kuma ku yi zina. An gane? Sannan wal munkar, da duk abin da shari'ar musulunci ba ta so, ta kyamata, take korewa.
An gane? Duk abin da ake ce ma munkari shine wanda mutanen kirki ma ba so shi. An gane? To shari'ar musulunci ta kyamace shi. Ku bar duk wani abu. Wal bagayu, abin da ake ce ma bagayu shine madarar zalunci. Akwai zulmu, akwai bagayi. Ka san ko cikin zalunci akwai zaluncin da kai ko kai ka gan shi sai hankalinka ya tashi. Irin wannan madarar zalunci, in ɗan adam na yin shi, in ya mutu ba abin da zai hana bai shiga wuta ba. Madarar zalunci, kun gane? Shine albagi. Sannan duk wannan abin da aka faɗa, kaga farko na umarni guda uku aka ce: al'adl wal ihsan wa itazil qurba. Da aka zo gurin wanda aka ce a hana, sai aka ce wal fasha wal munkar wal baghi. Kaga uku can uku nan. Sai Allah ta'ala ya ce amma fa ya izukum, wannan wa'azi ne Allah da kansa yake muku, la'allakum tazakkaru, ko za ku wa'astu. An gane? Yana gama fassara masa ya ce to wannan shine abin da ya kawo mu. Kala Usman, rufe bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke da wahala. Usman dan Maz'un sai ya ce ya amuru bil adl, Allah yana umarnin mu da adalci, wal ihsan da kyautatawa, wa ita'i zil qurba da kuma mu ba ƴan uwanmu dangin mu na jini taimakon su a cikin dukiyar mu, wa yanha anil fahsha'i, yana hana alfasha, wal munkar da abinki, wal bagai da madarar zalunci. Ni'ima ma ja aka bi. Yace kai, wallahi ni mawaki ne, ina da hikima, amma wannan abin da ɗan saƙon nan na Allah ya kawo maka, ma dalla da wannan abun da ya kawo, ni na karɓi wannan abun hannu biyu. Saƙon da aka kawo bai musulunta ba, amma ya ce ya karɓi saƙon. Kuna gane abin kuwa? Bai karɓi musulunci ba, amma ya ce saƙon da aka kawo ya dace da ɗabi'ar ɗan adam, so shi ya karɓi saƙon. Falakad amara bilubabil khair, kalma ce ta larabci mai ƙarfi wacce sai an duba dictionary ake fashe ta. A tun da shi mawaki ne, sai ce ya haƙiƙa ɗan saƙon da aka kawo maka shine ya kawo maka tushen alkhairi. Wannan abin da ya kawo shine tushen alkhairi. Duk ɗan adam ɗin da ya riƙe shi to ya gama rabauta. Shine ma'anar abin nufi. Kun gane? Wanaha an juzuri sharri kulli, ya ce a ɓangare ɗaya kuma ukun da suka biyo baya, ya ce duk inda tushen sharri yake kuma wannan saƙon da aka kawo maka an hana shi. Kaga ba musulmi ba ne, amma yana fassarawa, yana fassara ne Qur'ani, ko ba musulmi ba ne, saboda yana yin daidai da atafar ɗan adam. Daman shi fa asali ɗan adam fa daman asali musulmi ne, kawai canzawa yake. Kullu mauludun yuladu ala fitra fa abuwahu yuhawwidanihi aw yumajjisanihi aw yunassiranihi. Ko na adam da kake gani akan musulunci ake haifuwansa, turba ta san Allah da addini, sai dai kawai in ya girma ya so su maida shi ba Yahudi ko Kiristan ko ya zama wa mai bautan wuta ko ba maguje. Kun gane? Kala Usman, sai Usman ya ce fama in sami'at ma sami'tuhu minhu, ya ce na rantse da Allah, daga lokacin da na ji wannan magana da ya faɗa min, hatta tastaqarra al-imanu fi qalbi, ya ce ba da sona ba, ba tare da na yi aune ba, kawai sai na ji imani ya cika zuciyata. Kuna ji? Ai tun da ya karɓi wannan abun, ai musulmi ne ke karɓa abun. Kun gane? Yace sai imani ya cika zuciyarsa. Wasara Muhammadun sallallahu alaihi wa alihi wasallama ahabba ilayya min nafsi wa waladi. Kai, lalle babban mutum ne. Wannan abun da ya faɗa, Umar ɗan Khattab ya shiga musulunci, ya daɗe a musuluncin, amma sai da aka yi masa gyara akai. Amma shi a ranan nan take yake cewa sai na ji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ahabba ilayya min nafsi. Yace na rantsi da Allah sai na ji manzon sallama na fi son shi fiye da raina. Bai fa musulunta ba fa, amma a nan take abin da yake nufi, bari in fassara muku. Da wani bakureshe zai zo ya ce kai mu haɗu, tun da daga ni sai kai ne, mu makure shi mu shaƙe shi mana, to da sai ya kashe wannan mutumin ba tare da ya musulunta ba. Kuma shi ya fito fili.
Ya ce ya fi son manzo Allah sallallahu alaihi wasallam fiye da ransa a daidai wannan lokacin. Kai, ya ce wa waladi, da ɗana, yana da ɗa guda ɗaya, shine Sa'ib. Ai shine wanda musulma ya ce ya kai baban Sa'ibu, haka ya kira shi, ai girmamawa ne, kun gane? Ya ce wallahi na fi son musulma fiye da kaina, na fi son musulma fiye da ɗana. Yana gama faɗin haka, lam tunkir quraishun summa, bayan haka summa aslamtu, da kansa ya ce bayan haka sai na musulunta. Summa aslamtu li rabbil alamin. An gane? Ce sai na musulunta ga ubangijin talikai. Kaji kalmar, an gane? Wa aslama ma'i, ina musulunta kuma kamar ni ne katangan samun musuluncin waɗansu. Ya ce wa aslama ma'i ibni Sa'ib, ɗana yana jin na musulunta, shi ma ya ce ya musulunta. Yanzu da su sha nawa ne? Shi da ya musulunta suka zama sha nawa? 13. Sai ɗansa ya musulunta, sun zama nawa? 14. Ya ce wa akhawaya, da ‘yan uwana uwa ɗaya uba ɗaya. Ya faɗi sunansu, akwai Ƙudama a ciki, akwai Abdullahi. Ya ce su ma suna jin na musulunta sai suka musulunta. Sun zama nawa yanzu? Eh? 16? 16 a daidai wannan lokaci. Ba nan ne gizo ke saƙa ba. Yanzu ba sun musulunta ba. Lam tunkir quraishun fi badi al'amri alal muslimina islamahu. A farkon lokaci, lokacin da musulmai manzon sallama ya bayyana cewa annabi ne, Allah ya turo shi, ana ta shiga musuluncin kaɗan kaɗan. Shawa suna ganin wannan ba wani abu ne, ba inda za su. Shi yasa ba su ma ɗauke shi wani abu ba, su fara fitowa sun fara faɗa da musulunci ba a farkon lokaci. Amma fama kanat tazidu iza ra'at Muhammadan yamurru biha, in ma manzon sallama ya zo wucewa a gaban Qurayshawa a farkon lokaci, ala an taqulu fi huz'in, kawai suna faɗa cikin izgili, suna cewa inna gulama bani Hashimin yukallimu minas sama'i wa yatanazzalu alaihi alwahyu minha. In ya zo wuce su ce wannan yaron dan gidan su Hashim ya ce wai wahayi ake yi masa daga sama, kun gan shi na. Kaga wannan izgili ne, kaga ba su ɗauki abin wani abu ba, kaman ba haka ba ne ma. Ai ina za ki je su wani ba ai musu ba, shi za a yi ma. Duk inda ya wuce a wurin Qurayshawa haka ake yi a farkon lokaci. Falamma aba annabiyu alaihi salatu wassalam alihatuhu, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fara kama allolinsu, ya fara wa aibanta su cewa da Lata da Uzza fa ƙarya ne. To nan ne al'amari ya fara canzawa. Kun gane? Lata da Uzza ba daidai ba ne. Allolinsu allati kanu ya'budunaha min dunillah, wanda suke bautansu koma bayan Allah. Yace ba alloli ba ne fa. Wa zakara halakal abaihumul lazina matu kuffara. Har manzon sallama ya tabbata musu cewa wannan iyayensu da suka mutu suna bautan gumaka fa, wuta fa za su shiga fa, sun halaka. To tun daga ranar da ya fara wannan magana, addibu lizalika ashaddal gadab, ghadibu lizalika ashaddal ghadab. To daga nan ne suka fara fushi, matsanancin fushi, tun da aka taɓarwa abin bautarsu. Wa auqadu ala rasuli sallallahu alaihi wasallam wa ashabihi niran al-adawati wal baghda. Sai suka fara kulla wutar fitina ta kiyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama da sahabbansa. Fa wathabat kullu qabilatin ala man fiha min almuslimin. Sai suka yi mitin da gaggawa cewa kowace kabila, kowane family su tsaya su duba duk wanda ya musulunta a cikinsu, to an ba su shi, su san yadda suka yi da shi, su yi maganinsa. Kun gane kalmar? Watafikat turhiquhum min amrihim usran fatadribu ajsadahum bisiyat. Daga nan sai aka fara ya zama suna ɗora musu cutarwa matsananciya, Sannan har ta kai ga duka da bulalai masu girma. Kowace kabila sai ta juya, ko na family ya juya, ana lalaban mutanen nan sha kaza, a ɗai familin suwa ne yake, ɗai familin suwa ne yake, ɗai familin suwa ne yake. An gane? Sai kowace kabila ta fara kamo wanda ya musulunta a cikinta, suka fara azabtarwa. Waɗansu ana yi musu bulalai, waɗansu ana sa ƙarfi a wuta sai ya yi zafi sai a yi mai lalas. Yadda ka san an ɗora fata jiki na tashi, hayaƙi na tashi. Suka fara wannan abin da suka fara. An gane? Wa takwi abdanahum bin nar, suna ƙona musu jikinsu da wuta na bakin ƙarfe. Wa tatruhuhum ala rimali almultahiba fi rimda'i Makka. Haka za a kama mutum a cire masa kaya a kwantar da shi a cikin rairayin garin Makka mai tsananin zafi. Litarudduhum an dinihim. Wannan abun duk da suke yi son suke su watse su bar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su yi ridda su bar addini. War rasulu alaihi salatu wassalam yara bi ainihi ma yahillu bi ashabihi. A daidai wannan lokaci manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai wuce ga sahabbansa ana yi musu irin wannan mummunan azaba. Fayatafattaru qalbahu asal, zuciyarsa kaman ta fashe saboda damuwa da bakin ciki, bai da yanda zai yi. Alaihim walau atan ala ma yu'anuna, da kuma raɗaɗi da yake ji irin abin da ake ɗanɗana musu na azaba. Wala yamliku illa an yaqula lahum, bai da wani iko da wani abu zai iya yi akai face abin da manzon sallama yake gaya musu in ya zo wucewa, yana ce musu sabran sabran fa inna maw'idakumul janna. Ku yi haƙuri, kar ku bar addinin ku, ci gaba da riƙe addini. Ina horon ku da ku riƙe, ku yi haƙuri. Allah ya gaya mun cewa ya yi muku alƙawli duk ya ba ku gidajen aljanna. Ko a masallacin yanzu aka zo aka fara cewa an baka gida a Maitama, a Sokoro, aka za duka aka raba, ƙarancin abin da za ka yi shine ka yi murmushi, ko ba haka ba ne ba? Balantana a ce ku yi haƙuri, Allah ya ce in gaya muku ya gidajen ku duk suna aljanna. Yan farkon lokaci an gane irin su Ammaru bin Yasir. Inda zalika azinar rasulu salawatullahi wa salamuhu alaihi li ashabihi bil hijrati ila al Habasha. To da manzon sallama ya ga kai cutarwar ta yi yawa, za ta iya kaiwa bayuwa ga waɗansu za su bar addini saboda azaba. Malam, za a sa ƙarfi a wuta yayi ja, yanda ka san ake lankwashe ƙarfe, a haka za a sa shi a cikin jikin mutum sai ya dawo yana da sanyi ko da yaushe. Haka suka gani da azabtarwa fa Yasir ya mutu, baban Ammar, dattijo ne, saboda azabtarwa nan take ya mutu. Sumayya nan Abu Jahal ya kashe ta, ya farɗe gabanta. An gane? So manzon sallama da ya ga cutarwan ta yi yawa, shi za a samu matsala da yawa, sai musu umarnin cewa da ya duba a sassanin duniya gaba ɗaya ba inda za su je su ɗan samu sauƙi, sai duba inda mutanen da ke da kalan addini irin nasu, as-samawi, wanda aka sauko daga sama. Duka da ya duba a duniya shine a Afirka ne za a samu wannan addini, a Ethiopia, Habasha. Kun gane? Sai ce masa habbai yana umarcinsu su silale jiki su gudu, kowa ya tafi ƙasar Habasha. Kun gane? Tafiyar kanta tashin hankali ne malam. Daga Makka fa, kafin ma ka fito wannan tsibirin Larabawa cikin Sahara har ka je ƙasar wa Ethiopia. Fartahalat ilaiha ta'ifatun minal mu'minin. Yana ba da umarni sai aka samu gungu-gungu na muminai suka dinga fara fita a ɓoye, suna salale jiki suna guduwa. Kaga sai da addinin musulunci ya fara, sai da aka fara yin hijira zuwa Habasha kafin a fara yi zuwa yawa zuwa Madina. Musulunci ya daɗe a Afirka, kun gane? Ya daɗe, bayan zuba ne, tun farkon lokaci ne. Mukhallafina wara'ahumul al'ahla wal watan. Duk wanda kaji ya fita fa yana da mata da yaya fa, da gida da dangi, amma haka zai sulale shi kadai duk ya bar su dan ya gudu dawa da ransa da imaninsa.
Muwaddi'ina al'ashirata was-sakana, sun yi bankwana da dangin su gaba ɗaya, sun yi bankwana da gidajensu, saboda Allah ya riga ya ba su gidaje a ina? Aljanna. Sun tafi zuwa ƙasa Habasha, farina bidinihim ila Allah, don su gudu da addininsu, na samu tsira, addininsu ya kuɓuta. Duk abin da mutum zai rasa in bai rasa addini ba, to fitinar da sauƙi. Wa kana fi tali'ati almuhajirina Usman bin Maz'un wa ibnuhu wa akhawahu. A cikin taron jama'an da suka yi hijira akwai gwarzon da muke ba da kissarsa, Usman da ɗansa Sa'ibu da kuma ‘'yan uwansa Ƙudama da Abdullahi, suna cikin wanda suka yi hijira suka gudu. Malam, sun yi hijira sun je Habasha, an je da gajiya, Najashi ya karɓe su hannu bibbiyu. Mun fahimta? Lam yamdi ala hijratil muslimina ila al-habashati tawil waqtin, da suka je bai wuce wata ɗaya biyu ba, sai labari na jita-jita, shedan ya kitsa wani labari na ƙarya na jita-jita ya same su. Wani irin labari ne? Hatta ja'atuhumul akhbaru kadhibatan anna julla quraishin qad dakhalu fi dinillahi. Labarin da ya same su a Habasha shine cewa ai mafi aksari, mafi yawan Quraishawa duk sun shiga musulunci, ‘yan kaɗan ne suka rage. Kenan abun ya canza, da ‘yan kaɗan ne musulmi, to yanzu ‘yan kaɗan ne wa duk kusan garin Maka Quraishawa sun zama musulmai. Kuma labarin ya haɗa garin, ya same su a Habasha, haka suka ji. To tun da haka ya faru, me ya rage? Yawwa, to abin da ya faru kenan. Don haka wa amanu bima unzila ala Muhammadin Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, aka ya musu cewa Quraysha sun yi imani da abin da aka saukar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa'ada kasirun minhum ila Makka. Labarin da ya je, mafi yawan waɗanda suka yi hijira gaba ɗaya sai suka kamo hanya. Subhanallah, zuwa dawowa ina? Makka. ‘Yan kaɗan suka rage, su suka ce a sai sun huta za su dawo ba, amma mafi yawa sun dawo. Suna shigo garin Maka, ka san garin kafirci, kana shigan kafirci zaka gane ka akwai kafirai, ko ba haka ba? Ai Makka tana cikin gari, tana gari ne da kafirci a wancan lokacin. Sai da aka yi fatahunta ne, ranar da Manzon ya buɗe ta ne, sai ta sarat darul Islam, sai ta zama garin musulunci. Manzon ya ce ta zama garin musulunci har zuwa ranar tashin alkiyama, babu ranar da za a ƙwace ta, babu ranar da za ta canza. Kun gane? Wahum la ya'lamuna ma yukhabbi'uhu lahumul qadaru min al-ibtila. Ashe kaddara ta riga fata, in ji Bahaushe. Ashe har yanzu dai jarabawa suke cikin ta, bata kare ba. Kun gane? Wa kana fi tali'atil a'idina Usman bin Mas'ud. Subhanallah, cikin waɗanda suka dawo garin Makka akwai wanda muke ba da tarihinsa, Usman dan Mas'ud. Hatta taqbalatuhum Quraishun wa ma in wata'at aqdamuhum arda Makka. Suna fara shigowa garin Makka, suna ganin za a tarbe su su ga murna. Haba, na fara shigowa su gane cewa aiki ya kwana, akwai matsala, kuma an riga an gansu. Dama ana neman tsaron wata 2 ko wata kaza. Hatta suna shigowa garin Makka, hatta staqbalatuhum Quraishun bimisli ma wadda'atuhum bihi min ta'zibi wa tankil. Irin abin da suka yi musu bankwana da shi na azabtarwa, shi suka tarbe su da shi. Azaba kala kala wacce tafi wadda suka yi musu da sun shigo hannu. Wa hallat bihim min al'aza wa durri ma la yutiqun. Yanzu azabtar da ake musu mata kai ga ba sa iya ɗauka. Kuna ji? Abin da ran ɗan adam ba zai iya ɗauka shi ba. Fadakhala Usman bin Maz'un fi jiwari al-Walid ibn al-Mughira sayyid bani Makhzum. Kai, Usman da azabtarwa ta yi azabtarwa. Akwai baban Khalid dan Walid, ana ce masa Walid bin Mughira. Su ne garin Makka, su da su Abu Jahal. Inda suka ce abu baki ne ko da fari ne, kowa zai ce baki ne.
Wannan da kake ji su Walidu bin Mughira shine wanda yake cewa in abin da Mansur ma ya zo da shi gaskiya ne, a yi musu ruwan duwatsu mana su gani. An gane? To shi da Usman bin Maz'un tun a da a jahiliya, na gaya muku Usman shi ma babban mutum ne, ana girmama shi, duk manyan garin Makka suna zuwa gidan shi. Kun gane? So don haka sai nemi kariya. Shi lokacin da azaba ta azama sai nemi kariya a gurin wa? Baban Khalid bin Walid, Walidu bin Mughira. Saboda can da suna da abokantaka da kuma amana a tsakaninsu cikin jahiliya. Ya ce yana neman ya bashi kariya daga Ƙuraishawa, kuma a ƙa'idansu in mutum ɗaya ya ce wane kar a taɓa shi, to ba za a taɓa shi ba, irin waɗannan mutanen. Walid ibn Mughira ya ce na baka. Kuna ji? Wa ak bari zu'ama'i Quraish, shi Walid ibn Mughira yana cikin manya-manyan Quraishawa. Wa walid Saifullahi Khalid, shine mahaifin Saifullah Khalid bin Walid da kake shi, to mahaifinsa. Kun gane? Yace an baka. Faqad kanat tarbituhu bihi ba'dul awasiri al'ariqati alqadima. Da can suna da wasu alƙawulla da wata amana a tsakaninsu na jahiliya tun can da. To yanzu da ya ce masa ya ba su mafaka, sai ya kama hannunsa, sai ya je da shi Hijir Ismail. An gane? Nan ake sanarwa. Da ya je ya tsaya an gan shi da shi, ba wanda ya taba shi. Ya ce to ina sanar da Ƙuraishawa kakaf duk inda suke, manya da yara, wane na ba shi kariya, kar wanda ya sake ya taba shi. An ka ce an gama. Kun fahimta? Lokaci yayi.